Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 24 na marubuciya Umma Amir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Arman kuwa ko da ƙarfe 12 ta buga sun isa garin Kaduna, gidan Dina suka fara biyawa. Wannan umarnin Abba ne. Ko da suka je, Hisham na gida bai fita ba. Jin buɗe gate ya sa shi fitowa ya ga waye. Hilux ce dankare da akwatuna. Da mamaki ya kalli Arman wanda yake durowa daga mota, ya ce, "Arman, wannan kayan fa?" Ya Hisham, ina wuni? Ya ce, "Lafiya lau." Arman ya ce, "Ya Hisham, wannan kayan daga umarnin Abba ne. Ya zo har gidanka mu tafi tare da kai a mayar da su gidan su Nasir. Kuma ya ce in tabbatar maka yana jin kunyarka, kada a tunkaro shi da sunan haƙuri. Batun aure tsakanin Anti Hayam da Nasir babu wannan maganar, ko me zai je ya dawo. Kuma ko a cikin gida ya yi rantsuwa ya ce kada ya ji ko farkon kalmar sunan Nasir. Saboda baya so, har abada baya so, an rufe wannan chapter ɗin. Allah ya bata wani. Sannan ya ce kuma idan ka shirya ka samu lokaci ka je ka ɗauko matarka." Shiru Hisham ya san halin baban nashi sarai. Bai iya ɓacin rai ba idan aka taɓo shi. Bayan Arman ya gama mishi bayani, jiki a sanye ya ce, "To shikenan Arman, Ubangiji ya sa hakan shine ya fi alkhairi. Ku zo ku yi sallah sai in muku jagora ko?" Yinin su yau baki ɗaya suna tare da juna. Dina baiwar Allah ƙoƙari kawai take ta ga cewar ta kwantarwa da Hayam hankalinta. Misalin ƙarfe 4 ne mama ta fito daga kicin ta shiga tambayar Hayam yau ina ne ha ta shiga. Wanke-wanken yamma take, tana zaune akan kujerar tsakar gida. Dina na zaune kusa da ita tana tsantsane kayan. Kallon mama ta ce, "Wallahi mama ban sani ba. Ni dai na ga ta yi shiri da safe, ta ce min za ta je school." "To makarantar ba sai wani satin ba ne?" Ta ce, "Ni ma dai abin da na gani kenan. Amma ta ce min za su yi lectures. Kin ga ba karatu ɗaya muke ba, zai iya yiwuwa suwa sun fara karatun a wannan week ɗin ne." Mama ta ce, "To Allah ya taimaka ya bada sa'a." Suka ce amin. Ana kiraye kirayen magarba ta shigo ɗauke da manyan ledoji duka hannuwanta, direba na ɗauke da wasu. Da sauri sauri ta gama kwashe kayan, don ma tana jin tsoron saboda idon Ummi ta kama ta bata sanya za ta fara bayani ba. Amma yanzu kowa ya shiga sallah. Salin alin ta shige da abinta. Kayan na idar da sallah ta jiyo ta karewa kayan da take ta gyarawa kallo, cike da matuƙar mamaki. Da damuwa ta ce, "Ne ha, ina kika je yau? Kuma ina kika fito da wannan uban kayan haka? Cosmetic ɗin nan kamar za a buɗe shago." Cikin farin ciki ta ce, "Hayam, yau na haɗu da mijina." Cikin rashin fahimta Hayam ta ce, "Kamar ya kin haɗu da mijinki?" "Hayam, mijin da na daɗe ina mafarkin samu shine yau muka yi katari. Junaid Abiyad Barmai shine yake so na, zai aure ni Hayam. Ki taya ni farin ciki, da gaske yake, shine duk ya bani wannan uban kuɗin na je na yo sayayyar da zan fita tsara." Cikin tashin hankali Hayam ta ce, "Na shiga uku ni Hayam." "Ni ha, kin san kuwa me kike cewa? Daga haɗuwa da mutum babu maganar iyaye sai kashe miki wannan uban kuɗin haka?" Da sauri ta miƙe ta tsaya akan Hayam kerere ta ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dole ma in dukufa da addu'a ko dan baki ire-iren naku. Hayam, ban tsammaci haka daga gare ki ba. Ya kamata a ce ke ce mutum ta farko da za ta fara murna idan ta ji wannan abin alkhairin." Cike da damuwa Hayam ta ce, "Ne ha, ni fa ki fahimce ni, wallahi ba haka nake nufi ba. Ya kamata ya fara zuwa gida ya ga su Abba before komai ya shiga tsakaninku." "Eh, dole ki ce haka. Ke ranar da Nasir ya kawo mu tun daga Kaduna ya mana siyayya, sai da ya biyo ta wajen su yi. Kuma da kike wannan maganar, har gidansu na je, har maman shi na gani, balle ki ce wani abu. Ki yi min murna, ki yi min fatan alkhairi kamar yadda nake miki, kuma ki kame bakin ki game da kayana. Dan kin gani da idonki, idan ba haka ba wallahi sai mun yi rashin mutunci a tsakaninmu." Girgiza kai Hayam ta ce, "Insha Allahu duk ba zai kai ga haka ba. ‘Yar uwata, Allah ya baki haƙuri. Na yi murna sosai wallahi. Na ma matsi na ga na wannan Jured ɗin." Kallon ta tana murmushi ta ce, "Mrs. Jured Barmai. To a ɗan murmusa mana." Neha bata san sanda ta fashe da dariya ba, ta ce, "To ko ke fa?"
Sai kuma ta sake zaunawa ta ci gaba da haɗa kayan. Ta ce, "Hayam, Junaid ya haɗu, kyakkyawa mai bala'in kuɗi. Bari dai sai ya zo kya gan shi da kanki. Na yi dace yanzu kam. Wallahi duk sai na baku mamaki har su Ummi." Dan ta bata labarin irin kuɗin da ta gani da irin labarin shi da Yasira ta bata. Ita dai Hayam dan dolanta ta kama bakinta, amma tambayoyi ne fal a cikin ranta. Satin ne ha biyu da haɗuwarsu da Junaid, amma ta kasa saka ko kala ɗaya daga cikin sababbin kayanta na ji da gani. Duk lokacin da ta ɗauko da niyyar sanya su sai ta tuna da Ummi. Shi idan ta tambaye ta me za ta faɗa mata? Shi ne fa Yasira ta matsa mata cewar kayan da take sakawa suna haɗuwa da Junaid kwata-kwata ba su dace ba. Dole ta fitar da expensive clothes ɗinta ta saka. To shine yau fa ta fito da wani mahaukacin lace. Haka suka saye shi a ɗinke, riga ce fitted. Ta sha kwalliya har ta gaji. Duk wanda ya mata kallo ɗaya sai ya ƙara kallonta. Takalmin su da mayafi ta ɗauko ta shirya tsaf, sai wani ƙamshi take bugawa kamar wadda za a kai ɗakin miji. Ita dai Hayam tana kwance kan katifa tana kallon ta har ta gama ta fito, sauri sauri take har ta kai ƙofa ta jiyo muryar Ummi daga can ɗakin ta da take hango ta ta windo. Ta ce, "Neha, zo nan." Da sauri Ummi ta fito daga ɗakin ta shiga kallon ta sama da ƙasa, sai kuma ta ciro ɗan kwalin kanta ta fara duba lace ɗin da kyau kamar wata bakauya. Daga ƙarshe ta ɗago ta kalle ta cike da mamaki ta ce, "Neha, ina kika samu wannan kayan?" "Ummi, dama Yasira ce." Wani wawan mari Ummi ta bata sai da ta kifa kasa a wajen. Dukanta take yi ba ji ba gani. Mama ce da gudu ta fito daga ɗaki tana salati ta ƙwace ta. Duk yadda ta ƙoƙarin ta ƙwace ta amma yau ta kasa, sai da Hayam ta fito ita ma har ta fara kuka akan tausaya mata. Da ƙyar suka bambare Ummi daga jikin Neha. "Wallahi ni tunda uwata ta haife ni ban taɓa iskanci ba. Ni ba iska ba ce kuma ban haife iska ba. Amma kuma na san wani lokacin akwai kaddara. Uban wa kike da shi da ya miki wannan kayan? Alhaji ne yake muku kaya, kuma na san ba shi ya baki wannan ba, saboda da gani ban san ta inda kika samo shi ba. Wallahi duk da baki faɗa min ba ina kika samo wannan kayan, to sai na kashe ki in dai yau baki gaya min ta ya akai ba har kika zo kika sa su a jikinki." Cikin bacin rai mama ta ce, "Haba Masauda, ina amfanin irin wannan? Ba za ki bari abu komai a lallama ba?" Wani bakin cikin Ummi ke ji har ƙasan zuciyarta. Kallon mama ta ce, "Safiya, ni kaɗai nake da 'ya a gidan nan? Ke ba 'ya'ya kike da su har biyu ba? Hajiya Hassana ba 'ya'ya take da su har biyu ba? To ni saboda mai ƙwaya ɗaya tala ce za ta gagare ni. Laifin me ne mata da za ta nemi ta saka min ta wannan hanyar?" Kuka ne mai ƙarfi ya ƙwace wa Ummi, dole ta rufe bakinta. Neha kuka take kamar ranta zai fita, ta ce, "Wallahi Ummi, ni ban taɓa iskanci ba. Wallahi ba abin da kike tunani ba." "To a gidan uban wa kika samu wannan kayan? Baki gode wa Allah ba ne da abin da iyayenki ke yi miki? Gaya min ina wannan kayan suka fito." Kallon ta Ummi take ido cikin ido ta ce, "Kin san dai ni 'yar kasuwa ce. Wannan kayan sana'a ce na yi. Wannan kayan tun ba a haife ki ba na san ko dubu nawa ake siyar da su. Yau kaya idan za a ɗaura a jiki babu wanda za ki nuna mani. Wallahi ina zaune kan kujera kamar an ce in miƙe tsaye, kawai na hango ta. Ita na san tana shiri za ta fita ne, ba na haka ba ma ba za ta bari na ga kayan nan ba. Ina kika samu wannan kayan? Tambaya ta karo ta ƙarshe kenan da nake miki." Ganin yadda ran Ummi ya ɓaci ya sa Hayam cikin kuka ta musu bayanin komai na game da waɗannan kayan da yadda suka yi da Neha ɗin. Kafin ita ma ta rufe bakinta, mama ta bata wani azababban mari. Sai da ta riƙe kunci. Cikin bacin rai mama ta ce, "Don ubanki yanzu duk kin san da wannan amma kika yi shiru baki sanar mana ba? Yi ko ita Masaudan ai sai ki sanar mata idan ni baki faɗa min ba." "To mama, na gaya miki fa inda muka yi da ita wallahi. Ni kaina bana jin daɗin wannan abun wallahi." Mama ta ce, "Ita ne haɗin baƙuwarki ce? Yi ko kuwa uwarki ce? Tsoronta kike ji kenan da zaki biyo wa shashacinta da yake ganinta tana abu amma ki kasa faɗa? A dake za ta iya dukan ki ne?" Sai kuma ta mai da kallonta wurin da Ummi take tsaye ta ce, "Masauda, ki yi haƙuri ki bari abu komai a hankali. Fushi da duka ba sa canza komai. Kuma ki daina cewa wai laifinki ne. Wai laifin me kika yi kamar ke kaɗai ce mai ya. Allah shi ne yake tsara abubuwa yadda za su kasance ba mutum ba. Kuma yakan yi maka jarrabawa domin ya gwada imaninka. Bawa ba shi yake tsarawa kansa rayuwa ba.
Allah ne yake jarabtar mutum. Domin kuwa duk yanda ya so haka yake yi. Da mutum yana yin yanda yake so, tabbas da ban bari auren Hayam ya lalace ba. Ana gobe sa lalle, saura kwana 3 a ɗaura aure. Sannan gaban ki aka yi komai, aka jefe mu da kasafi na zina. Ban san hawa ba, ban san sauka ba, aka sheganta min ya. Kuma ban san ko waye ba. To wannan duk ba jarabawa ba ce? Ki yi haƙuri a ci gaba da addu'a, kuma tunda har Allah ya sa ta samu wanda take so, to alhamdulillah, sai a bari malam ya zo a faɗa mai, su je su yi shawara da Alhaji. Idan sun ce ya turo iyayen shi, sai ya turo a je a yi bincike. Idan an yarda shi kenan, hakan shi zai fi mana kwanciyar hankali, kowa ma ya huta. Ɗaki Ummi ta juya ta shige abinta tare da cewa Allah ya sauwaka. Mama ta ce amin. Sai kuma ta kalli Neha ta ce baki kyauta ba Neha, kuma ni ma yau kin bata min rai. Ki koma ɗaki, ba za ki sake fita ko ina ba sai an kai ƙarshen wannan maganar. Kuma idan kina so mu shirya, to duk abin da za a yi a wannan maganar kada ki yi rashin kunya. Ba na son jin bakin ki har a gama. Ke kuma duk abin da zai faru, idan kika ga uwarki tana wani abun mara kyau, to kada ki yi shiru. Ko me za ta ce, ki zo ki sanar da mu don a ɗauki mataki. Jiki a sanye Hayam ta ce to mama, Allah ya ba da haƙuri. Insha Allah ba za a kuma ba. Kayan motsa jiki ne a jikin shi, hannun shi riƙe da ɗan ƙaramin towel, ɗayan kuma riƙe da robar ruwa, da alama daga wurin motsa jiki yake. Ɗaki ya same ta zaune gaban tebul da laptop a gabanta. Hankalinta gabaki ɗaya ya tafi gurin aiki. Murmushi ya tare da girgiza kai ya ce, "Mom, ya kamata ki riƙa huta please. Kullum aiki." Jiyowa ta tare da ce mishi ka sama min surka, daga nan sai jikoki. Da zarar gidan nan ya cika, dole in sama wa kaina hutu na kasancewa da iyalaina. Duk sauran aikin sai ku yi kai da matarka da kuma yaran. Kujerar da ke gaban dressing mirror ya janyo zauna ya ce, "Mom, dama zan miki albishir ne, na samo din. Amma fa da sharaɗin cewar karatu take, kuma mahaifinta ya ce baya so a yanke mata karatunta, ya fi so sai ta gama." Cike da nuna jin daɗinta ta ce to alhamdulillahi, amma kuma Mayana, ai auren ba zai hana ta karatu ba. Ka gaya musu mahaifiyarka yar boko ce. Ko da na auri mahaifinka, sakandare ce kawai na gama. Ina da aurensa ne gwagwarmayar karatu har zuwa matakin da nake kai. Saboda haka zan yi wa Alhaji Ibrahim magana. A je a yi magana kawai. Idan aka yi sai ta ci gaba da karatun. Zaro ido ya ce me? No mom, please. A bar shi dai yanda suke so din. A'a Mayan, uzurinka na karatu ba uzuri ba ne. Sakowa ya zauna a gabanta, kirjinsa sai dukan uku uku yake. Hannunta ya riƙe tare da sauka da numfashi domin ya samu ya daidaita a kansa ya ce mom, neman a karya dokar mutum ba daidai ba ne. Ki kwantar da hankalinki tunda har kika ji ya ce haka. To don Allah a girmama umarnin shi. Neman a saka shi abin da bai yi niyya ba, zai iya cewa ya fasa bani ita din. Ki yi haƙuri, insha Allah ba za a ɗauki lokaci ba, kin ji mom? To Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, amma kan ni wannan ba dalili ba ne. To yaushe ne zaka kirawo ta a waya sai mu yi magana? Ganin mom fa na neman wuce wuri ya sa shi miƙewa da sauri ya nufi waje. Yana faɗin mom, zan shirya, ina da wata tafiya zuwa ƙarfe 10, idan na samu time kuwa zan kula da komai. Yana shiga ɗakin shi ya ƙara ƙure sanyi esin ɗakin. Domin duk sanyin nan zafi yake ji. Mom tana nema ta ƙure ƙaryar shi. Kan gadon shi ya faɗa rijib yana ta tunani tunani. Cikin ran shi ya ce wayyo Allah. Ni kam na ga ta kaina, mom ta damu sosai. Ina buƙatar na samu mafita. Ya daɗe yana ta tunanin mafita, ƙarshe ya tashi ya faɗa wanka. Neha dai ta sha narka gun Ummi. Fuskar nan ta tashi, ba za ta iya haɗa fuska da Junaid ba a cikin wannan yanayin. Saboda bayan baba ya dawo, mama ce da kanta ta yi mishi bayani. Ƙarshe ya samu Abba suka yi magana, aka kira aka tambaye ta. Ta ce tana son shi. Abba ya ce alhamdulillahi, ta gaya mishi ya zo su gan shi. Daga nan sai a yi batun ganin iyayen shi. Shi ne fa ta kira shi ta faɗa mai sa Abba suna neman shi. Nan ya fara bata excuse cewar baya ƙasar, amma ya ji daɗi sosai. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba zai turo magabatan shi tukunna kafin ya dawo ya zo. Bayanin da ya mata shi ta maimaita wa Abba. Abba ya ce babu komai, sai sun zo. Bayan sun zo an kai ƙarshen komai ba ɓata lokaci, Abba ya ce ba za su ɗaga ba sai an saka rana. Na aka yanke min sadaki 50,000, sannan za a yi bikin rana ɗaya da na Janan bayan sallah. Bikin Janan na nan ba a ɗaga ba domin Lukman bai zo da zancen komai ba har yanzu, kuma bai fasa zuwa hira ba.
Haka har yau ba su taɓa maganar abin da ya faru ba tsakanin Hayam da Nasir tun bayan da ya jajanta musu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.